To fa wata sabuwa, domin a yanzu haka dai kimanin sojoji 500 ne suka sauka a Najeriya daga ƙasar Rasha domin yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki akan ƙuncin rayuwa da kuma irin kashe 'yan zanga-zanga da jami'an tsaro suke yi a ƙasar. Da dai shugaban ƙasar Rasha Putin ya ce ba zai yi magana akan wannan lamari ba, sai dai kuma sakamakon abubuwan da suke faruwa a yanzu haka ya turo zakwakuran sojoji kimanin 500 domin yi juyin mulki a Najeriya, kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa za mu iya cewa yunƙurin juyin mulki a Najeriya yana gab da tabbata, domin a yanzu haka sojojin ƙasar Rasha a daren yau kimanin, ko kuma na ce a daren jiya, kimanin su 500 ne suka sauka a ƙasar Najeriya ɗin, wanda har yanzu ba a san inda sojojin suke ba. Haka zalika kuma shugaban ƙasar Rashan ya turo Navy, Army, sojojin ruwa guda 50. Haka zalika ya turo sojojin sama, ma'ana dai Air Force, su 75 tare da jiragen yaƙi guda 10. Haka zalika lamarin bai tsaya iya nan ba, ya turo sojoji waɗanda ake kiransu da suna RAW. A taƙaice dai abin da kalmar RAW take nufi shine sojan sirri, ko kuma wani mutum da yake naɗar bayanan sirri yake kaiwa gaba, shi ake nufi da RAW. Sannan kuma irin sojojin ba a fiye samun su ba, domin kuwa sojoji ne masu azabar taurin kai da kuma zafin yaƙi da zafin nama, masu dabara da kuma ƙarfi. Domin kuwa duk wanda ka ji an ce wannan sojan RAW ne, to fa ka guje sa, domin kuwa soja ne mai matuƙar ƙarfi. Sakamakon idan aka gano su ana gana musu azaba. Wannan dalilin yasa sai soja ya kai soja ake zaɓar shi a ɗora shi a hukumar RAW. To dai an tabbatar da cewa a gwamnatin Najeriya akwai wasu sojojin ƙasar Rasha ɗin waɗanda kuma su 'yan RAW ne, waɗanda suke kaiwa Rasha bayanai. To a ta daga gefe shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya fito ya yi magana, sai dai kuma maganar da ya yi ko kaɗan ba ta yi wa 'yan ƙasa amfani ba, domin kuwa shi ma dai har yanzu goyon bayan Tinubu yake yi akan cewar ba za su yi juyin mulki ba, ma'ana mulkin demokuraɗiyya suka fi so. Sakamakon kuwa shi ma dai mayen kuɗi za mu iya ce masa, kuma gwamnatin Najeriya tana ba shi kuɗi yadda ya kamata. Wannan dalilin ya sa ya ce ba zai yi fito na fito da gwamnatin ba. To dai masu kallo da masu sauraro, wannan dai shine cikakken rahoton da muke tafe da shi a yanzu, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amin summa amin, tsakanin juyin mulki da kuma mulkin Tinubu ɗin. Muna godiya.